الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, manema labarai da sauran shugabannin KDF, ina maku marhaba da barka da zuwa wannan taro na 'yan jaridu da muka kira domin bayyanar da matsayinmu mu shugabannin KDF na jiha akan tafiyar KDF ɗin da kuma gudanar da ita da harkokin da suka shafi tafiyar siyasa ta ita wannan ƙungiya mai albarka. Sanin kowa ne ƙungiyar KDF an ƙirƙire ta, an kuma kafa ta, ta zama ta al'umma, kuma bata jingini a sunanta in ka kalla bata da alaƙa da wani shi kaɗai. Kuma tafiya ce da aka yi ta a lokacin ƙarƙashin Dr. Mustapha Inuwa a matsayin ita ƙungiyar shine matsayarta kuma shine take goya ma baya har Allah ya kawo lokacin da aka yi primaries, abin da ya faru ya faru. Sakamakon bayan primaries wasu abubuwa sun bijiro wanda ya kawo buƙatuwar lalle mu kira 'yan jaridu mu ma mu bayyana da matsayinmu da kuma inda muka dosa da kuma inda muke da barrantar da kanmu da wasu abubuwa da suka faru. Wannan shine makasudin wannan kira. Na farko dai, a cikin gudanarwar wannan ƙungiya mai albarka akwai shugabanci da ya tattaru na jiha wanda shine Central Working Committee. To akan yanke wasu hukunce-hukunce wanda ba tare da yawun su masu ruwa da tsaki a cikin Central Working Committee ba, wato ina nufin EXCO na jiha. Wannan akan yi wasu abubuwa ba tare da an tuntuɓe mu ba. An yi tuntuɓa na shiyoyin jihar Katsina, an fara da Daura Zone, aka je Funtuwa Zone, sannan aka yi Katsina Zone. Duk wannan tuntuɓar da aka yi ba mu zauna ba, ba da yawunmu aka yi ta ba, kuma ba da saninmu aka yi ta ba. Hasali ma ba mu san cewa an yi wannan tuntuɓar ba. An yi ta ne bisa wata manufa kuma bisa wata fahimta wadda ta saba ma mu abin da muke kai. Bugu da ƙari, an yi jingina tafiyar KDF cewa baki ɗayan tafiyar KDF ta tafi kan tafiyar gidan Dikko Radda, za a mara mai baya a matsayin gwamnan jihar, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina, wanda mu a matsayin mu ta EXCO ɗin jiha ba wanda ya tuntuɓe mu akan wannan, kuma ba mu zama ba don haka. Wasu mutane ne guda uku wanda su daman su ke ware kansu su ɗauki matakai a kai, su suka yi wannan abun, shi yasa muke barrantan da kanmu a kai. An yi saki wani bidiyo clip wanda yake nuna cewa su dukkan EXCOs na jiha da coordinatoci na ƙananan hukumomi sun yadda da amincewarsu, kuma ba wanda ya kauce akan wannan tafiyan. Shi ne muka so mu nuna ma duniya cewa idan kuka kalli taron wa'anda suke nan gurin da sauran wasu wa'anda da amincewarsu kuma ba su samu damar halarta ba, cewa su ba su cikin wannan tafiya, kuma ba da yawunsu aka je aka saki wannan bidiyo clip ba. Hasali ma duk wanda yake nan gurin kawai sai dai ya ga an saki bidiyo clip ɗin kuma ya saurara. Muka tuntuɓi junanmu muka ji cewa ga wata matsaya da aka tsaya wadda ba mu san da ita ba. Dangane da wannan, kamar yadda na ce daga farko, ita tafiyan KDF tafiya ce wadda take ba iya harkar siyasa ba a yanda aka ƙudirci niyyar yin ta da kuma yanda aka kafa ta. Kamar yadda shi ciyaman a cikin bidiyon shi ya ikirari cewa ƙungiya ce mu muka ƙirƙire ta, muka kafa ta, muka ba da kuɗaɗenmu da lokutanmu da iliminmu da duk wata basira da Allah ya bamu don ganin cewa haƙa ta cimma ruwa. Wannan ya sa KDF ta kai inda ta kai, ta karɓu a inda ta karɓu, wanda duka duniya yanzu ba a rasa inda za a ce an ga KDF. Sai kasance ana ɗaukar wasu matakai wanda ba ruwan su EXCO na jiha.
Misali, mun ga takarda a cikin WhatsApp group na ita wannan ƙungiya cewa an kori zonal coordinator na Funtuwa zone, na shiyar Funtuwa, kawai don ya saba ma ra'ayin da suka ɗauka na su uku na tafiyarsu. Idan na ce su uku, ina nufin shi ciyaman Alhaji Umar Abdullahi Gambarinka da sakataren shi Nasiru Gide da kuma PRO Abdulrahman Lawal Bujawa. Wannan mutane su uku suke ɗaukan matakai, suke zama su yi shawara. Ko da ma meeting za a yi, idan aka ce an kirawo general meeting na state EXCO, to duk fa abin da suka yi deliberation akan shi, suka tattauna, suka samu matsaya akan su kafin shigo meeting din, to ko da an shigo meeting din an samu wata matsaya da ta saba ma wacce ra'ayin, sai dai mu ji an ɗauki wani mataki na daban wanda ba shi muke a kai ba. Bisa ga yardar duka sauran EXCO da kuka gani a nan gurin, muka haɗu, suka bani dama kan cewa mu nuna bara'anmu akan wannan tafiya, cewa ba kanta muke ba, duk da cewa duk ɗan adam yana da 'yanci, yana da iko ya yi abu. Siyasa ra'ayi ce, bare kasance wata ma a cikin jam'iyya ɗaya ne, suna da ikon su tafi a karan karin kansu, amma ba a tafiya KDF dunkule ba, tunda ba a dunkulen aka tattauna aka yanke wannan shawara ba. Mu ba su neme mu akan yanke wannan shawara ba, shi yasa muke kalubalantar ta. Sannan kuma bayan sakin wannan bidiyon da kuma ɗaukar wancan matakan, akwai wasu ma coordinatoci na Mashi da woman leader ta Mashi, su babali aka kira su aka kore su saboda sun saba ma wannan ra'ayin. Idan za ku lura ga attendance ɗin da muka zauna, kowa da signature shi da phone number ɗin shi, da muka agreeing kan wannan tafiya ta barrantar da kanmu, tafiyar da aka yi alkawali, aka yi amana da ita tare da Dr. Mustapha Ino. To mu muna nan tare da shi, muna jiran yanke hukuncin shi kan inda aka, ko da ma a ce za a tafi tafiyar gidan Dukko, to ai mu muna jiran a ce ga inda za mu tafi sannan mu tafi, ko kuma mutum ya nemi yadda da amincewar shi kan tunda yana da 'yanci ya tafi inda yake so ko ya yi abin da yake so, matsayin shi na ɗa ba bawa ba kamar yadda ya ce. Wannan shine matsayinmu, kuma shine abin da ya sa muka fito mu nuna ma duniya a matsayinmu akan wannan tafiya, insha Allah.